Me yake son karantawa? Alqur'ani. Aiki da me yake son yayi? Yayi aiki da sunna. Kaga karfashin shi zai kare zuwa ga sunna ko? To amma ɗibiyar da zaka iya, kakka ɗibiyar da ba zaka iya ba. Salaf suna baiwa ainihin tarbiyyar ‘ya'ya muhimmanci. Al-Imamu Ahmad yana da babban ɗan shi Abdullahi. Abdullahi ya ce Ƙur'ani tun daga bakarar shi hannasin shi sai da na ɗauki karatun shi harafi harafi, ya ce daga bakin babana, babana ya zaunar da ni ya koya mini. Abdullahi da kake jin ana cewa al-Imamu Ahmad Abu Abdullahi, to wannan Abdullahi ɗan shi ne na fari. Ibrahimu Adhama ɗaya cikin manyan malamai ne da suka gabata, ya ce sai da babana saboda kwaɗaitar da ni game da koyon hadisi, sai da ya kira ni ya ce ya Ibrahim, duk ran da ka haddace hadisi ɗaya to dirhami. Kamar yanzu ka ce yaron ka duk ran da ya haddace hadisi ɗaya zaka ba shi ₦10 ko ₦100. Don Allah baka sa mishi himma ba. Yanzu baka ga yara da ake saka su competition suna yin gasa ta karatun Alkur'ani, baka ga suna yin himma ba? Saboda zai dan samu atamfa, zai dan samu agogo, zai dan samu rediyo. Eh, wannan a shar'ance ya halatta a cikin shari'ar musulunci. Zamanin Sayyidina Umar, Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifa aka fara yin wannan abu, a sanya wani gudunmawa, wani tukuici ga duk yaron da ya haddace kaza ko ya sauke kaza ko ya yi kwazo kaza. Sai yara suka tashi suna ainihin kazar kazar akan haka. Karanta littafin Yas'alunaka fid dini wal hayati na Dr. Ahmad Shurbasi, zaka ga cikakken bayani. Shi yasa lallai ne sai mutane sun yi gudunmawa an tarbiyyanci yara yadda nishaɗin su, domin matashi in ya tashi matashi baya son ya zauna haka siddan. Tun yana yaro in ka duba yaro ƙarami in ka zaunar da shi wuri ɗaya yanzu sai ya bacci, amma da ka dan bashi wani abun wasa har kai kanka sai hana maka sukuni. To haka matashi baya son a zauna kawai. Ko dai ku yi marmaza ku dafa matasa, ku sa kazar-kazar ɗinsu da karfashinsu ya zama zuwa ga sunna ne, sun shiryu, kun shiryu, sun zauna, kun zauna lafiya. Ko kuma ku bar su ‘yan bid'a su zo su dafe kansu, daga cikin ‘yan ɗariƙa ne makaɗa mandiri, daga cikin ‘yan shi'a ne masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su zo su fitine ku, su kuma fitini kansu, su ƙi zama lafiya, su kuma ƙi zaunar da kowa lafiya. Amma matashi baya zama haka. Dama aka ce ƙwarya in ka ganta ba za ta zauna shiru ba fa, babu ƙwaryar da take zaune empty buɗe a baki haka, a'a, ko dai ka kawo kunu ko ruwa ka cika ta da shi, in ko ba haka ba ka batta haka siddan iska za ta zo ta cika ta, amma ba ta zama haka siddan. To haka kwakwalwar matashi, ko dai ku yi ƙoƙari ku kinsa mishi sunna, to yanzu za ku ga kazar kazar, yanzu za ku ga aiki da sunna. Ko kuma ku rabu da shi, yan bid'a su cafke shi, yanzu za su cika tunanin shi da bid'a. Amma matashi baya zama haka sidda. Ka duba ka gani ko addinin yake, in an tura shi zuwa ga sunna nan zai kazar kazar ɗin shi, inda bid'a ne nan zai kazar kazar ɗin shi. In aka bar shi kuma sai ku ga cewa ba zai zauna haka siddan ba. Yau shine ya ɗauko kasa ɗin disco ya sa, ya ɗauko kasa ɗin kaza ya sa, lallai dai sai ya cika lokacin shi da tunanin shi da wani abu.